Ni da Abokin Mahaifina, littafi na 18. Ban san lokacin da na saki wayar hannuna a kan kafet ɗin ɗakina ba. Na jingina bayana da allon gado ina kallon wayar kamar wadda aka turo mata da ranar mutuwarta. Hoton Munir ne shi da wata tsaleliyar yarinya ya ɗora a shafin shi na Instagram. A ƙasan hoton na ga ya sa "Finally engaged, Alhamdulillah, getting married in the next 6 months." Ban taɓa sanin cewa numfashin mutum yakan ɗauke zuciyar mutum ta daina bugawa ba alhalin mutum na raye, sai a lokacin. Lokacin da na yi ƙoƙarin warto numfashina, sai gani a tsakiyar kafet ɗin ɗakin dafe da ƙirjina, zufa ta shiga keto min ta ko'ina, jikina rawa yake yi kamar mazari. Allah kaɗai ya san iya adadin lokutan da na kwashe cikin wannan hali. Kamar wadda aka zungura na yi zumbur na tashi tare da ɗaukar wayata. Ban damu da cewa lokacin ƙarfe 11:30 ba ne, abin da na sani kawai shine ina so in ji daga bakin Munir cewa da gaske aure zai yi, wata zai aura ba ni ba. Na kalli Hafsi da take barcinta cikin natsuwa, bana son in katse mata barcinta saboda na san a yadda nake ji na bazan taɓa yin ƙasa da muryata ba. Ji nake kamar in buɗe baki in yi ta ƙwarara ihu har sai mutanen duniya sun ji halin da nake ciki. Falo na fita, wutar falon na kashe take, duk da haka kawai haske wanda ke ƙwayayen wajen suke samar. Lambar Munir na danna, take ta shiga, na fara ƙara, kai kawo nake a tsakiyar falo na. Na kasa zaune, na kasa tsaye, har tayi ƙaran ta gama bai ɗauki ba. Na sake danna mishi wani kiran, sai da na jera mishi miss call takwas ina ƙirgawa, ban kuma yi niyyar dainawa ba. Na yi imani a lokacin idan zai kwana bai ɗaga kiran ba, nima haka zan kwana ina kiran shi ba tare da gajiyawa ba. A na tara ne ya ɗaga cikin muryar bacci, "Hello Nafisa, lafiya?" Sai na ma rasa abin da zan ce mishi. Wani irin kuka yake shirin kubce min. Na datse haƙorana ina maida shi da ƙarfi. Munir bai kai wannan matsayin ba, kuma kuka akan namiji, har abada. Ya sake cewa, "Nafisa, are you okay?" Cikin grating nace, "Munir, you evil bastard." Shiru ya biyo baya, alamun he was in shock. I now suppressing my anger. Shi yasa, "What? Excuse me?" ya faɗa shockingly. Cikin rawar murya mai cike da ɓacin rai nace, "You betrayed me, Munir. Kayi wasa da zuciyata, ka maida ni sakara. Abinda ka min ka kyauta kenan? Kana ganin hakan ya dace ne?" Yace, Me kike faɗa ne haka, Nafisa? Me na miki? Ta yaya na yaudare ki?" Cikin ƙaraji nace, "Ka san ina son ka, Munir. You know it all along. And what you aure baka yi tunanin halin da zan shiga ba?" Yace, "I never loving you, Nafisa. Saboda kawai kina so na sai kiyi tunanin zan tauye kaina da rayuwa saboda ke? Why doll? I mean, ban taɓa cewa ina son ki ba. In fact, ban taɓa nuna signs na so a gare ki ba. Ko na taɓa?" Kai nake girgizawa cikin tsananin ɓacin rai da baƙin ciki. Ni namiji yake gayawa baya so na da babbar murya? Muryata ta fara rawa nace, "Ka cuce ni, Munir. Ka ƙi ka so ni, ka hana ni in so waɗanda ke so na. You are one big devilish bastard on earth." Yace, "Enough, Nafisa. Ba ni nace ki so ni ba, ban taɓa roƙon ki akan ki so ni ba. Don haka you have no right da zaki saka ni a gaba cikin daren nan kina zagina da tuhuma akan laifin da ban sani ba. Kin gane?" Na gyaɗa kaina a hankali kamar wadda take gaban shi nace, "You are right, Munir. You are right. Laifina ne, ni na ƙi yarda in ji maganar mutane da kashedin da suke min. Duk a tunanina kana so na, ashe yaudarar kaina kawai nake yi. Sai da safe kawai. Sai dai I am not sorry about waking you." Na kashe wayata gaba ɗaya, zubewa na yi a ƙasan falon saboda yadda ƙafafuna suka yi sanyi. Zuciya na ƙuna take yi kamar wadda ake soyawa. Duk yadda na so akan in daure kukan da yake tuƙo ni, kasawa na yi. Gani na yi idan ban yi kukan ba zuciya zata iya fasa ƙirjina ta fito. Kuka na fashe da shi sosai kuma da ƙarfi. A wannan lokacin ban damu da wai don mutane sun san cewa ina kuka saboda namiji yayi.
Dumping ɗina. Sai da na yi kuka mai isa ta sannan na tashi ina harɗewa harɗewa da layi na shiga ɗakina. A ɗakin ma wani sabon kukan da na dasa baƙin cikin daren raina was incomparable da ko wani irin halin baƙin ciki da na taɓa shiga a rayuwa. Wallahi ko a cikin mafarki ban taɓa zaton cewa ni Nafisa za a samu wani namiji a duniyar nan da zai ɗaga baki ya ce baya so na ba. Sai gashi wanda na kwashi shekaru cur cikin son shi da mafarkin kasancewa shi uban ƴaƴana a gare ni ya ɗaga baki ya faɗi kalma mafi munin saurare a gare ni. Lallai duniya mai cike da abubuwan mamaki. Sai dai gabanin asubahi barci ya suraro ya sace ni. Ina zaune a ƙasa na jingina kaina da jikina da gado. Juyi yake yi akan gado, barci yake ji sosai, amma ko kaɗan barcin ya ƙi zuwa. Gadon da yake kai ya mishi faɗi, gado ne wanda aƙalla zai iya kwashe mutane biyar ba tare da wani ya takura wani ba, amma kullum ta Allah shi kaɗai yake murza shi. Yana juyi a kan shi yana jin shi kamar wani mara galihu. Ya sauka daga kan gadon, kan sofa ya je ya kwanta, ya fi jin daɗin kwanciya a nan, duk da cewa ƙafafun shi suna kan hannun kujerar ne saboda tsawon shi. Wani modem da ya shiga wani ya tuna ya baro shi a falo. Wasu muhimman bayanai ne a ciki. Ba shiri ya tashi ya fita. Babu kowa a cikin falon. Wutar falon ya kashe, yayi amfani da wayar hannun shi ya ɗauko modem ɗin kan three seater ya koma ya kwanta a falo ɗaya family pictures ɗinsu ya ƙurawa ido yana kallo. Ya gaji da jiran canzawar halin Mubina, ya gaji da kasancewa kamar wani marar aure alhalin yana da mata kuma yana da right ɗin ƙaro guda uku ƙwarara. Yana buƙatar rayuwar aure irin ta kowanne normal mutane, rayuwa mai cike da soyayya da girmamawa, ba irin rayuwar auren gidan shi ba, rayuwar auren da bazaka taɓa ganin murmushi ko ƙafar matar auren ka a ɗakin ka ba, sai idan tana buƙatar either kuɗi ko buƙatar namiji ko namiji ta motsa mata, sai kuma naka buƙatar ko oho. Yana ganin lokaci yayi da zai maida komai inda yake. Maganar gaskiya yana buƙatar mace. Ya kuma gaji da bin kan Mubina tana yanƙwana shi kamar wani mara galihu. Allah ya gani yayi iya ƙoƙarin da haƙurin da zai yi. Yana nan kwance cikin zazzafan tunani, zai iya cewa ba barci ya ɗauke shi, ya ji ƙaran buɗe ƙofar ɗaki. A hankali ya buɗe idanun shi ya ga Nafisa ta fito daga ɗakin ta. Da mamaki ya bita da kallo, a cikin ranshi yana tambayar ko lafiya. Yanayin tsayuwar ta tayi tana tapping ƙafafunta a ƙasa nervously, ga waya a kunnenta, ya sa shi cikin tunanin me ke damun Nafisa ne haka. A hankali idanun shi suka fara yawo a jikinta, duk da babu wadataccen haske a falon, amma hakan bai hana shi hango surar jikinta ba cikin gajeren wando da vest ɗin da ta saka. Wani irin tension ya ji yana building a cikin jikin shi. Babu shiri ya rufe idanun shi da ƙarfi yana haɗiyar yawu, yana gaya wa kanshi, "It is not right." A hankali ya sake buɗe idon shi ya ƙara ƙare mata kallo. Yadda jikin shi yake swaying, halittar jikinta suna motsi suna ƙara tada mishi hankali. Yana so yayi motsi yadda zata san da wanzuwar shi a cikin falon. Yayi wani abun worse than kiss. Maganar da tayi cikin fushi da ɗaga murya ne ya dawo da shi daga tunanin da yake yi. "Munir, you evil bastard!" Ya ji duniyar ta tsaya mishi cak, kamar an tsaida ko wane wucewar minti da daƙiƙa. Maybe he was mistaken, ba Munir tace ba, ƙila ba sunan namiji ta kira ba, ƙila Munira tace. Kunnen shi yake gaya mishi. Munir ya sake lafewa akan kujera da yake yana ƙara kasa kunne. "Ka san ina son ka, Munir, know it all along, amma what aure?" Da sauri ya sake hannu ya danne ƙofofin kunnen shi yana girgiza kai. "No, no, no way, ƙarya ne." Kwata-kwata ya manta a inda yake balle yace ga abinda yake yi. Wani irin rugugi yake ji yana mishi ihu a cikin kunnen shi. Maganganu mafi muni da ɗaci da ya taɓa ji an furta a gare shi, maganganun da suka girgiza shi, suka je turning rayuwar shi Upside down. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya dinga nanatawa har ya ji nutsuwa ta saukar mishi. Maganganun Nafisa sun matuƙar girgiza shi, dan fact that tana son wata halitta, halittar ma jinsin namiji, abu ne da bai taɓa zato ba. Bai taɓa zaton cewa tana da wadda take so ba, bai kuma taɓa zaton cewa abun da zai yi affecting ɗinsa sosai kamar yadda yayi yanzu ba. Yana jin lokacin da ta tsuguna tana kuka sosai a tsakiyar falon. He wanted to man up, ya je ya rarrashe ta, sai dai a halin da ake ciki shima rarrashi yake buƙata. Yana ji kamar shima ya fashe da kukan ko ya samu ya ji sauƙi daga azabar zafin da zuciyar shi ta ɗauka. Har ta gama kukan ta tashi ta koma ɗakin ta, bai iya taɓuka komai ba sai binta da kallo. Lokaci mai tsawo yana cikin wannan hali kafin yayi ƙarfin hali ya tashi zuwa ɗakin shi. Alwala ya ɗauro, ya kalli alƙibla, ya fara jefa nafila, yana mai roƙon Allah akan ya mallaka.